Shin kayayyakin sawa da takalma na iya ɗaukar cutar COVID-19 a waje su kai ma mutane cikin gidansu? Ƙila mun ga wasu takardu da ake yaɗawa waɗanda suke cewa kayayyakin sawa da takalma ka iya ɗaukar cutar coronavirus su kai cikin gidajen mutane. Masana harkar lafiya sun ce a halin yanzu babu wani bincike da ke nuna cewa za a iya ɗaukar cutar ta kaya ko kuma takalma. Iyaka dai sun shawarci mutane masu kula da majinyata da su rinka wanke kayayyakin nasu da takalmansu da ruwa da sabulu, sannan su keɓance wuri na musamman domin yin haka. Wani bincike da hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Amurka ta yi ya nuna cewa ƙasan takalmi ka iya ɗaukar cututtuka da dama, wanda hakan ka iya zama har da cutar coronavirus. Don haka suke shawartar mutane da su keɓe wuri na musamman inda za su rinka aje takalman su da suka fita da su idan sun koma cikin gidajensu, sannan su rinka wanke su da ruwa tsaftatacce da kuma sabulu. A koda yaushe mu tuna cewa wanke hannuwanmu da ruwa tsaftatacce da sabulu na da muhimmanci sosai. Sannan kuma idan mun fita waje mu tabbatar cewa muna ba da tazara tsakaninmu da sauran mutane. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba, a sha ruwa lafiya.